Da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da alayensa da halayensa da sahabbansa da wanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Allah, mun gode ma da ni'imomin da kai mana. Ubangiji, ba wanda zai mana wannan idan ba kai ba. Kaga mu mun sha bamban da cewa duk abin da kaga ya faru daga Allah subhanahu wata'ala ne, ba daga ma aha ba ne. To don haka kaga duk abin da muke so Allah ya yi mana kuma zai ci gaba da mana da yadda Allah. Ko kuma da kuka yadda da ma aha, sai ku je wajen su can ku karata. Alhamdulillah, wannan sati sati ne mai albarka, sati ne da ba za mu taɓa mancewa da irinsa ba. Lokacin da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama national chairman, muna gode Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan muna gode wa mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Babu shakka sun taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen tsayawa a ba dattijan ƙwarai wannan isan siyasa, jurere, mai haƙuri, mai yakana, mai kuma ilimi, mai hangen nesa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Saboda shi baya daga cikin hankakin jagorori waɗanda suke ganin su suke wa kansu ba Allah ba. Duk abin da ka sani, Ganduje yana haɗa shi da Allah subhanahu wataala. Shi yasa ka ga muka samu nasara, kuma zai ci gaba da samun nasara. APC za ta haɓaka. Sannan waɗanda ma ba su shigo APC ba yanzu za su taho afuwajan afuwajan su zo su shiga jam'iyyar mu ta APC mai albarka. Ba don wani abu ba, ta samu uban ƙwarai, uba mai haƙuri, uba mai juriya, uba mai tunani, uba mai hangen nesa, wannan shekarunsa suka amfane shi, ba shekarun mikiya na wofi ba, wacce ko da wani lokaci burinta ta hango ya za ta yi ta kashe 'ya'yan wasu don ta ba nata su rayu. To Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah mun gode maka, kuma mun gode wa Ahmad Bola Tinubu, mun gode wa sauran shugabanni na jam'iyyar APC da suka yi da suka aje ƙwarya a gurbinta. Don haka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Duk abin da ka sani Allah ya mana, wallahi ya mana na albarka. Za ka ga jama'iyya yanzu ta haɗu da mutanen kirki. Wata yadda za ka san wata mulki Allah ne yake ba shi ba. Lokacin da aka rantsar da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da ya hau sama ba ga Ahmad Bola Tinubu ba, ya miƙe. Bayan ya miƙe, sannan mai girma national chairman ce, "Koma ka zauna, Mr. President." Sai da i nemi izininsa, saboda ya san doka, ya san menene mulki Ahmad Bola Tinubu.
To miƙewar ta me? Ko dan ya bashi hanya ne?
Miƙewa A'a, ai duk inda ka ga shugaban jam'iyya, gaba ike da president, gaba ike da duk wani mutum da aka zaɓa a cikin jam'iyya, saboda shi uba ne gaba ɗaya. Wannan girman Ahmad Bola Tinubu, ka san ɗan siyasa ne, ya san siyasa, ya san mecece siyasa, ya san dokokin siyasa. Da shi da mataimakinsa Kashim Shettima sun san menene siyasa. Shi yasa suna tsaye sai da suka watan sai da ba su izini, ce, "Mr. President, ka zauna."
Wai kana nufin ana ɗabbaka wannan kimantawar da ake magana cewar shugaban jam'iyya ya fi wanda yake zaɓaɓɓe ke?
Sannan ya zauna. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai shi shugaban jam'iyya a duk inda yake uban kowa ne. Duk wanda yake cikin jam'iyyar shugabansa ne, ko gwamna, ko ɗan majalisar tarayya, ko ɗan majalisar jiha, ko ciyaman, ko kansila, ko sanata, ko kuma shugaban ƙasa, ko mataimakin shugaban ƙasa. Shugaban jam'iyya ina watan sama da su. Ba dan kai yaro ba ne, sai in baka tarihin NPN a lokacin Shagari. Lokacin Chief Adisa Akinloye shine shugaban jam'iyya. Su suna haye tebul a sama, Shagari da ministocinsa suna ƙasa, saboda ana nuna duniya cewa uba uba ne, dole a girmama shi. To don haka wannan girman shi Ahmad Bola Tinubu ya san shi, Kashim Shettima sun san shi, sun sani a rubuce, sun sani a zahirance, sun sani a komai, saboda mutane ne masu mutunci, masu kima, shugaba da mataimakinsa. To alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wataala. Wannan rabon da Allah ya bamu, zaka ga cewa Kano ba ta taɓa riƙe national chairman ba wannan karan ba, sai Allah isa albarka.
Wanda jam'iyyar ke mulki kenan tun.